To jama'a, barka da warhaka daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Aung San Suu Kyi, jagoran Myanmar, ta ɗora alhakin halin da musulmin Rohingya ke ciki akan masu yayata labaran ƙarya. Papa Roma zai mai da hankali kan batun sasantawa a ziyarar da zai kai Colombia, 'yan kwanaki bayan ƙungiyar tawaye ta biyu a ƙasar ta yi shelar dakatar da buɗe wuta. Za mu kuma je Ethiopia don ganin yadda sauyin yanayi ke janyo koma bayan noman gahawa. Jagoran Myanmar Aung San Suu Kyi ta bayyana sukar da ake yi wa ƙasarta akan musulmin Rohingya da cewa babban rashin sani ne. Ta ce labaran ƙarya ne ke ruruta wutar lamarin don biyan buƙatun 'yan ta'adda. To amma Aung San Suu Kyi bata ce komi ba game da 'yan gudun hijirar Rohingyar su fiye da 140,000. Ga dai rahoton Halima Umar Sale.
Aung San Suu Kyi tana karɓar lambar yabo ta zinari a Majalisar Dokokin Amurka shekara 5 da suka wuce. Makarbiyar lambar yabon ta Nobel kan zaman lafiya ta sha marhabin a ko'ina cikin duniya, daga Washington zuwa fadar Buckingham inda ta gana da Sarauniya Isabel a bana. Yayin da rikici game da musulmi 'yan Rohingya ya ƙara ƙamari, suka akan wadda ake wa kallon ita ce shugabar ƙasa ta ƙara ƙaruwa. Jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman akan kare haƙƙin bil'adama a Myanmar ta zargi Ms. Suu Kyi da kasa kare 'yan Rohingya.
It's late, but it's time for her.
An makaro, to amma lokaci ya yi da za ta buƙaci dakatar da dukkanin tashin hankalin.
A cikin wata hira da BBC a farkon shekarar nan, Ms. Suu Kyi ta amsa cewar tana fuskantar matsi na ta yi magana game da batun.
An yi min wannan tambayar a shekara ta 2013 lokacin da wancan rikicin ya barke a Rakhine. Sun tambaye ni, na kuma amsa musu. Sai kuma mutane su ce ban ce kome ba, kawai saboda ban bayar da irin sanarwar da suke jin ya kamata in yi ba, ta yin tir da wata al'umma guda akan wata.
Yau kuma a lokacin da Prime Minister India ya kai ziyara, tsohuwar tauraruwar kare haƙƙin ɗan adam ɗin maimakon yin Allah wadai da lamarin, ga alama sai ta goyi bayan farmakin sojin.
Muna godiya ga India musamman bisa ƙwaƙƙwaran matsayin da ta ɗauka dangane da barazanar 'yan ta'adda da ta zo ƙasarmu a cikin 'yan makonnin da suka wuce. Kuma za mu iya yin aiki tare domin tabbatar da cewa ba a bar ta'addanci ya samu gindin zama a ƙasarmu ba.
Uwar gidan, kamar yadda ake ce mata a Myanmar, ta yi suna a shekarun 1990 a matsayin wata tauraruwar kare haƙƙin ɗan adam da kuma dimokuraɗiyya. Ta sami iko a shekarar 2015 inda ta zama kansilar ƙasa, to amma masu kare ta sun ce tana da takaitaccen iko saboda ba ta da iko da sojoji. To amma masu suka sun ce tana baiwa siyasa fifiko akan kare haƙƙin bil'adama.
To za ku iya samun wasu bayanan akan halin da musulmin Rohingya ke ciki da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Papa Roma Francis yana kan hanyar zuwa Colombia yayin da ake kulle yarjejeniyar kawo zaman lafiya tsakanin gwamnati da 'yan tawayen FARC. Shekaran jiya ƙungiyar tawaye ta biyu a girma a Colombia, ELN, ta yi shelar dakatar da buɗe wuta a karon farko a cikin shekaru 50. Ana jin ziyarar Papa Roma wani kyakkyawan zarafi ne na ya taɓo batun sasantawa. Ga dai rahoton Alhaji Joro Kulbali.
Kunkurumin dajin Colombia kenan, kuma a nan ne mayaƙan ƙungiyar 'yan tawaye masu ra'ayin sauyi da suka rage a ƙasar ke da sansaninsu. Bayan yarjejeniyar zaman lafiya mai cike da tarihi da gwamnatin Colombia ta kulla a bara da ƙungiyar FARC, wasu ƙungiyoyin sun ci gaba da yaƙi na neman kankane harkar haƙo zinare da fataucin miyagun ƙwayoyi. Amma fararen hula ne ke ɗanɗana kudarsu.
Sun kama ɗana suka ɗaure shi da igiya sannan suka kai shi wani kogi. Sun ɗauke mana jirgin ruwanmu mai inji suka kuma ƙona shi. Bayan nan sun tafi da ɗan nawa zuwa wani kogin da ke kusa inda suka kashe shi.
A ƙauyuka irin Shoko ne ake ba ta kashi tsakanin ƙungiyoyi biyu na masu ɗauke da makamai, wato ƙungiyar 'yan aware ta ELN da ƙungiyar masu aikata miyagun laifuka ta Clan del Golfo, wadda a ranar Talata ta ce yanzu tana so ta miƙa kanta ga shari'a. Kumandan ƙungiyar ta ELN ya shaida BBC cewa suna kare al'ummomin yankin ne kawai.
Nosotros estamos en toda la región.
Muna gudanar da ayyukanmu a dukkanin faɗin yankin, kuma suna yunƙurin shiga yankin ne domin korar mazaunansa. Aikinmu ne mu kare jama'armu.
Shugaban ƙasar ta Colombia, wanda shine ya taimaka aka kulla yarjejeniyar zaman lafiya da ƙungiyar ta FARC, ya ce suna fatan daidaita al'amura a yankuna irin Shoko.
Chocó is a particularly difficult area for
Shoko yanki ne mai wuyar sha'ani, ba wai kawai saboda rashin tsaro ba, har ma da rashin abubuwan more rayuwa, kuma akwai buƙatar mu gyara al'amura.
Mazauna yankin na Shoko dai suna fatan sulhun da aka yi tsakanin gwamnati da ƙungiyar ELN zai sauƙaƙa mawuyacin halin da suke ciki.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Akalla mutane biyu sun hallaka yayin da mahaukaciyar guguwar Irma mai tahe da ruwa ke kaɗawa a tsibiran Caribbean. A yanzu guguwar na kusa da Puerto Rico. Ƙarfin iskar da aka auna ya kai gudun kusan kilomita 300 a awa guda. An samu ambaliya kuma gine-gine sun lalace, sannan hanyoyin sadarwa sun katse a tsakanin wasu tsibirai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kwalara na bazuwa nan da nan a sansanonin 'yan gudun hijirar Boko Haram a arewa maso gabacin Najeriya. In ji ta, an yi rajistar mutane fiye da 530 da ake jin sun kamu da kwalarar a sansanonin jihar Borno, wato riɓi uku kenan na adadin da aka bayar kwana 5 da suka wuce. Fiye da mutane 20 sun rasu. Dubun dubatan jama'a sun yi maci a Lome, babban birnin Togo, don neman a takaita wa'adin mulkin shugaban ƙasa. Madugun adawa Jean-Pierre Fabre ya yi kira ga shugaba Faure Gnassingbé da ya sauka nan take. Ya yi watsi da daftarin dokar da gwamnati ta gabata jiya mai neman shugaban ƙasa ya yi wa'adin mulki biyu. Wani binciken kimiyya ya nuna cewa akwai yiwuwar ɗumamar yanayi zai sa noman gahawa ya ragu da rabi a ƙasashe irin su Ethiopia, inda nan ne kofin ya samu asali. Gahawan na taka muhimmiyar rawa a tattalin arzikin ƙasar, kuma tuni wasu gonakinta suka lalace. Ƙwararru sun ce so mun taɓa ne idan har ba a shawo kan ɗumamar yanayin ba. Ga Abdullahi Bello da ƙarin bayani.
Shekaru aru-aru, Bedri Mohammed ta dogara akan wannan gonar gahawar domin rayuwa. Ta samu damar ciyarwa da kuma ilmantar da 'ya'yanta bakwai daga noman gahawar. To amma a shekarun baya-bayan nan kakar gahawar ta ragu matuƙa saboda haɗuwar ƙaruwar zafi da kuma rashin samun ruwan sama a gabacin Ethiopia.
Gahawa na buƙatar ruwa mai yawa. Sakamakon haka kuma mun noma masara ta yadda za mu samu damuna mai albarka. Idan akwai wadataccen ruwan sama, za mu iya shuka ƙarin kayan gona. To amma saboda babu ruwan sama, dole mu noma masara.
A ko'ina cikin Ethiopia, mutane akalla miliyan 15 ne suka dogara akan noman gahawa. To amma wani sabon rahoto ya ce, illar sauyin yanayi zai sa galibin ƙasarsu ta kasance bata dace da noman gahawa a cikin shekaru 100 masu zuwa. Ɓangarorin ƙasar na fuskantar ƙarin shekaru 2 na rashin samun ruwan sama da ke yin barazana ga makomar ƙananan manoma. A gonaki irin wannan, hukumomi na gudanar da bincike domin taimakawa manoma su tunkari illar ƙaruwar zafi. Ana ƙarfafawa manoma da su dasa itacen gahawarsu a kan tuddai. Haka kuma suna duba yiwuwar noma sababbin nau'o'in gahawa da suke jimrewa sauyin yanayi.
Gwamnati na ƙarfafawa kowane manomi ya samu aƙalla hanya ɗaya ta samar da ruwan noman rani ta yadda za su tallafa wa buƙatunsu idan ruwan sama ya yi ƙaranci. Nan gaba sauyin yanayi zai shafi dukkaninmu, kuma tasirin shi zai dogara akan ƙwazonmu na fuskantar shi.
An yi amanna a Ethiopia ne gahawa ta samo asali, to amma muddin ba a ƙara tashi tsaye domin kare ta daga ɓacewa sakamakon sauyin yanayi ba, to kuwa gahawa za ta yi wani tarihin da ba shi da daɗi a ƙasar.
To a ɓangaren wasanni kuma, Andy Murray ya ce akwai yiwuwar ba zai yi wasa ba kuma a sauran wannan kakar wasannin saboda ciwon da ya ji a ƙugu. Murray na biyu a duniya ya janye daga US Open kwana 2 kama a soma wasan, kuma tun gasar Wimbledon a watan Yuli bai yi wasa ba. Ya kuma ce ba zai je gasannin Beijing da Shanghai ba a watan Oktoba mai kamawa. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Ashatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.